Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake dawowa a cikin studio bayan wannan 'yan tsarbobin da muka kalla yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake halittansa kuma ya hore muna wa'annan halittun gaba ɗaya, wanda idan Allah ya so ba yadda za mu iya yi da su saboda sun fi ƙarfinmu, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore muna su. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, a zangon mu na yanzu shine Ku Bani Shawara, wanda shi ma dai har yanzu mun karkata shi zuwa ga Ramadan, shirin watan Ramadan. A yanzu muna tare da babban bako a Sheikh Shu'aib Idris Abubakar, wanda kuke tare da shi a cikin shirin Fatawa. Sannan kuma layinmu zai kasance a buɗe saboda tambayoyinku wanda suka shafi azumi. Yawa masu kallonmu da sauraronmu, jiya, ko in ce daren jiya, mafi yawan mutane a faɗin duniya gaba ɗaya sun rayar da wannan dare na 15 ga watan Ramadan, ga watan Sha'ban. Shin wannan rayar daren da aka yi ya halatta ko bai halatta ba? Shin ya inganta daga Manzo sallallahu alaihi wasallam ko bai inganta ba? A jin wannan bayani ko kuma jin halaccin haka ko tabbacin haka, muna tare da shi malam ɗin zai kasance tare da mu a wannan bayani. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna marhabin da kai, malam Afirka yau.
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
Zai ku ba mu iko gudunmuwar da Allah hore muku a ciki. To malam, idan ka lura ga mafi yawan mutane a faɗin duniya gaba ɗaya an raya daren jiya da salloli da dai abubuwan da ake ganin cewa idan mutum ya yi su zai ƙara kusantar da kansa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, da kuma wasu abubuwa dai wanda ake yi na addu'o'i da sauransu. To malam, muna son mu duba irin abubuwan da ake a wannan wata na Sha'aban, ingancinsa da kuma rashin ingancinsa.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La shakka Allah Subhanahu wa ta'ala yakan wa bayinsa ni'ima da baiwa, kuma daga cikin baiwa da yawa wannan al'umma yakan ware waɗansu lokuta na ya masu falala don dai mutum ya daɗa samun kusanta ko kuma a ninka masa wato ladan ibadan da yake yi a cikin waɗannan lokuta ɗin. Wanda duk wani lokaci ko wani guri ko wani mutum da Allah ya ce yana da falala, to ba a wato don faɗan falalarsa ba a tabarruki da shi ko a keɓe shi da wani abu sai abin da ya tabbata. A wannan watan Sha'aban, la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya martaba wannan wata ɗin. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take ce annabin Allah bai taɓa cika wani wata da azumi ba banda watan Ramadan, amma yakan yawaita, babu watan da ke yawaita azumi irin watan Sha'aban. A wannan yawaita azumin ma ya ja hankalin Usama ibn Zaid. Hadisi ya tabbata a sunan na Imamun Nasa'i. Ya tambayi manzon Allah, ya ce, annabin Allah, na lura cikin watanni ba watan da kake bashi muhimmanci kake azumi cikinsa sama da watan Sha'aban, bayan wato watan Ramadan kenan. Me yasa? Annabin Allah ya ce wata ne da mutane ke gafala, ba sa ba da hankali, wadda watan da ke fadawa tsakanin Rajab da kuma Sha'aban da Ramadan, kuma wata ne da Allah ke ɗaga ayyukan bayi zuwa guransa. Shi yasa ni ko ina son azumci wannan lokacin da ake ɗaga ayyuka zuwa ga wato Allah Subhanahu wa Ta'ala. To sai mu zo maganan tsakiyan watan Sha'aban, shine 15. Hadisi ya tabbata sunan na Imam Abi Dawud, hadisin Abi Huraira. Annabin Allah sassan cewa yayi idan watan Sha'aban yayi tsakiya kar ku yi azumi.
Kar ma azumin gaba ɗaya.
Eh. Wato abin da ake nufi a nan, idan baka fara azumtan watan tun da farko ba, sai da ya zo tsakiyarsa, to kar ka fara azumi. Sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa mutane ke girmama wato 15 ga watan Sha'aban?
Shine dama.
To a nan akwai hadisin da ya zo a cikin sunan na Imam Ibn Majah, wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, haka nan Tabarani ya fitar da shi. Ya zo daga sahabai da yawa. Akwai Abi Musa al-Ash'ari, akwai Mu'ad, akwai Abubakar, akwai Aisha, akwai Auf bin Malik da sauransu. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan daren tsakiyan Sha'aban ya shigo, Allah ya kalle ko mutane.
Sai ya gafarta wa muminai gaba ɗaya, sai mutumin da akwai wata ƙulleleniya tsakaninsa da wani ɗan uwansa musulmi ko kuma mushriki. Su ne wanda Allah Su ba za su shiga ciki ba.
Shi kadai ba zai shiga ciki ba.
To ya jama'a, idan muka kalli lafazin hadisin nan cewa Allah ya kalle ko mutane ya gafarta a wannan sakiyan daren Sha'aban, ya gafarta wa dukkan muminai zunubansu sai wadda yake da wata kulleleniya, yake da haushi ko bakin ciki tsakaninsa da wani dan uwansa musulmi, shine wadda Allah ba zai gafarta masa ba.
Ya salam. Na wani.
Wanda irin wannan ya tabbata a Sahihu Muslim a kan ranar Alhamis. Kowane ranar Alhamis Allah yakan gafarta wa bayi sai wadda akwai shahana, akwai wani kullele ne tsakaninsa da ɗan uwansa.
Tsakanin shi da wani.
To anan la'alla kai Malam Sani zaka taya ni, wannan hadisi akwai wani alaman cewa a riki wannan rana da wata ibada?
Babu gaskiya, malam.
Kaga Allah ya kalle ko ya gafarta, bai ce ku nemi gafara ba, bai ce ku yi wani aiki don ya gafarta muka. Abin da ya faɗi shine wanda akwai kullele ne ya tsakaninsa.
To anan malam, su abinda ne nake tunani anan, alal misali, kenan tun da an ce Allah zai leko, ya kamata ya leko ma kana cikin yin ibada, kana cikin zikiri, kana cikin, saboda kai ma ka samu wannan alfarma daga Allah subhanahu wataala.
To alhamdulillah, jazakallahu khairan. La shakka wannan zai iya zuwa wa tunanin mutum. To amma abin shine shi tunda ibada ce, ko ka yi sallah, ko ka yi azumi, ko ka yi keɓe wata ibada, abu ne da yake mauƙufi da ba da ka ake yin sa ba, ko a samu ya zo a Ƙur'ani ko a hadisin manzon Allah. Misali da Allah ya ce Allah yakan sauko saman duniya a kashin daren ƙarshe, me Allah ke cewa? Man yastaghfiruni fa aghfir lahu, man yas'aluni fa u'tiyahu.
Fa'aghfir
Allah ya faɗi abubuwa na nema, cewa zai nemi kaza. Kenan kaman ana kwaɗaitar da kai ne a wannan lokacin ka tashi ka nema. Amma wannan bayani Allah yayi, labari ya bayar, annabin Allah ya bada labari abin da Allah zai yi, ba tare da cewa ai annabin Allah da ya faɗi wannan, da a ce misali ya faɗi falala ranar Juma'a, ko ranar Juma'a akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai ya hana a keɓe ranar Juma'a ko daren Juma'a da wata ibada, ko azumi, ko kuma a yi ƙiyamu, saboda ba abin da ya tabbata, tare da cewa akwai falala a wannan lokaci, amma mutum ya keɓe shi da wata ibada wanda akwai hadisai maudu'ai na ƙarya da yawa. Akwai wata sallah da ake ce masa, hadisin da ya zo daga Ali, hadisi ne maudu'i na ƙarya, wato sallah salatul mi'a ko alfiya ake ce mata.
A cikin A cikin wannan watan Sha'ban
Eh, a wannan daren ake yin ta.
Na'am.
Ce wannan daren in mutum ya yi wannan sallah shikenan Allah ya wanke shi, duk wani buƙatar sama shikenan an biya masa. Cewa ka yi raka'a guda 100, a kowace raka'a ka karanta kulhuwa sau 10.
Kwarai.
That is kulhuwa sau 1000 kenan ka karanta.
Wallahu ahad, eh.
Kaga kirkiran ibada ce mutum yayi a wannan dare din.
Akwai mata da suke cewa sallan raka guda shidda da niyyar tunkuɗe bala'i da kuma tsawaita rayuwa.
Yau To kaga wannan du da a ce ya tabbata, saboda shi addini kamar yadda muka faɗa ana karɓan shi ne fa daga ko ƙala Allah ko ƙala Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abin da ya fita daga wannan ya zama sunansa bid'a.
Na'am.
Ka ƙirƙiri wani abu addini, wanda ya ƙirƙiri abu kuma mai matsayinsa? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Fa huwa Tai malam, bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Na'am, Abu Jibril daga Najeriya.
To Abu Jibril, muna
A ƙaramar hukumar Maiduguri.
Muna marhaban da kai, Abu Jibril.
Allah da Allah dama ke so malam ya kare hankali a kai a wannan wata mai albarka da muke fitowa nan da ɗan kwanaki kaɗan.
To, bismillah.
To malam, da Allah ya hankalin mu ne, akwai masu fakewa da cewa su ba su da lafiya, musamman da lafiya na ulcer. Sai mutane da fakewa da wannan cikin azumi, to su tsoron Allah. Malam ya faɗa wa mutane cewar duk wanda bai azumi bai ci watan Ramadan ba ba tare da wannan uzuri da Allah ya shari'a ta yarda da shi ba, to ga hukuncin sa gobe kiyama. Malam ya ja hankalin mutane sosai akan wannan.
Tamam malam Abu Jibril, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wasu tambayar?
Na.
To mun gode Allah.
Sannan kuma malam.
Bismillah. To ina ganin layin Abu Jibril.
Sahur da kuma tsarin da ya kamata mutum ya sha ruwa cikin musulunci nan, saboda akwai wanda suke cika cikin su gagara yin sallan tarawih da sauran ibadoji da ya tafi a wannan lokaci.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Abu Jibril, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga malam, duk da bari mu ansa masa sai mu sake dawowa kar lokaci ya ƙure mana. Shi yana cewa a yi ma masu ƙirƙiro rashin lafiya a watan Ramadan saboda kar su yi azumi.
Tayyib. To alhamdulillahi, wato ibadan azumi rukuni ne cikin rukunin musulunci. Wadda mutum ya san cewa abin da aka ce rukuni wani fila ne da addininsa ba zai cika ba sai ya tattara waɗannan filolin, matuƙar ba uzuri ne da shari'a ta yadda masa ba. Da Allah yake ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra."
Falyasum.
Shahida yana zuwa da misali wadda ya gani ko wadda ya halacci
wata. So malam, yana kafin ka karasa bayanin wannan ayan, bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan.
Wa ke tare da mu?
Umar daga Spain.
Umar?
Eh, daga Spain.
Spain.
Daga Spain, masha Allah. Ahlan wa sahlan, Malam Umar.
Ahlan.
Alhamdulillah, muna marhaban da kai, ya Spain?
To, alhamdulillah.
To, alhamdulillah. Bismillah, Malam Umar.
Muna godiya da shirye-shirye da kuke yin da mu.
To alhamdulillah. Muna marhaban da ku.
Amin. Malam, ina da wani kadan tare da ma mai daki na. Na siya kamar shekarar da ya wuce ba ta iya ta yi abin duka ba, sai ta samu rashin lafiya. To, this time ko ya da ta kirkira, amma tana azumin kuma sai ciwon na kuma tashiwa. Sai take tambaya kaman ko dai aya a ciyar ko dai ka za ta yi.
Na'am, na'am.
Wasu sauran mata azumin guda biyu.
Tamam. Akwai wata tambayar, Malam Umar?
Eh, wannan ya za ta yi, ta yi ko dai ya za ta yi da wannan
To za ka ji bayani a wajen malam. Kana da wata tambayar daban?
A wallahi ba tambaya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi da bibiyan Africa TV 3. Muna gaida dukkan 'yan uwa musulmi wanda suke nan a Spain. Allah ya saka da alkhairi. To malam, a ƙarasa bayanin.
Tayyib.
Faman shahida minkum, sai mu dawo kan shi malam.
Wato mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa ba zai wa Allah hikima ba.
Na'am.
Yana daga cikin girman wannan rukuni. A hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, hadisi kudusi, annabin Allah ya ce, Allah ya ce, duk ibadan ɗan adam nashi ne.
Na'am.
Ya bayyana cewa kowane aiki ana ba da lada 10, a ninka shi a riwayar Muslim zuwa abin nan, 700 dhifin, wato a ninka shi zuwa 700.
Na'am.
Amma azumi nawa ne, Allah yake ce azumi na ware shi, ba wadda ya san iya ladan da zan bayar sai ni. A saumuli wa ana ajizi bihi, ni kaɗai na san sakamakon da zan bayar. Saboda me? Asalin ikhlasi, jin tsoron Allah yana bayyana ne a azumi. Saboda me? In na shiga na cika ciki na, na fito, wa zai ce na azumi ko ba na azumi? Saboda ka kai da kake tsammanin zaka wa Allah wayo, ka ce wani rashin lafiya ya hana ka, wa kake cuta?
To malam, bari mu sake karɓar wani kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Ana Ibrahim ne daga nan Ghana.
Daga ina?
Ghana, Ghana.
Tayyib, Malam Ibrahim, muna marhabin da kai.
Allah dai ya saka ku da alkhairi da farko.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ubangiji ya ƙara muku lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin.
Kuma Allah shi ƙara ɗaukakar da wanga ainihin tasha a Africa TV.
Amin ya rabbal alamin.
Bayan haka nan, abin da ake tambaya na biyu ne. Na farko, akan abin da ya shafi addu'a, ina ne aka fi karɓan addu'an bawa? Ma'ana, ina ne ya kamata bawa ya kasance mai yawan addu'a yadda idan aka yi an san aka fi karɓan masa?
Na'am. To mun gode, Malam Ibrahim, mun ji tambayar ka. Kana da wata tambayar daban?
Na ji an ce sujuda ana ga tambaya ta biyu kuma shine abin da ya shafi mata waɗanda suke suna da juna biyu. Sai Allah ya kadarci, Allah ya kaddara haihu.
Na'am.
A nan sai ta haihu cikin azumi. To farko ta fara, wani tana iya yi, wani kuma ba ta iya yi, har Allah da ya kadarci Allah ya sauke tafiya. Haka maka Allah, sauran azumin da ya rage ya za ta yi bayan azumi?
To yauwa, mun gode, Allah ya saka alkhairi Malam Ibrahim da Ghana, saboda yanayin lokaci, zakumullah khair. Malam, bari mu je a gurguje saboda yanayin lokaci. Mun fahimci dai cewa idan mutum dai ya yi ƙarya ba tare da akwai rashin lafiyan ba, kuma ba a wayo wa Allah. Sai malam, sai tambayar malam wannan Malam Umar da Spain yake cewa matarsa azumin da ta ɗauka wani lokaci yana ganin idan tana ramko jikin nata kamar ba ta iya ramkawa, shine yake tambaya shin za ta ciyar ne kawai ko a dole sai ta ramka wannan azumi ko za?
Spain. To alhamdulillah, abin da ya shafi waɗannan abubuwa, tunda Allah subhanahu wa ta'ala wa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyamin ukhra.
Ayyamin ukhra.
Rashin lafiya yana ɗaya cikin uzurin da Allah ya ba wa mutum ya sha azumi. To wajen ramako wadda za mu haɗa shi dama da wancan, shi rashin lafiyan nan da Allah ya faɗi, wato an sanya, Allah ya sanya cikin 'yan adam waɗanda suke aikinsu shine kula da jikin mutum, shine likitoci.
Na'am.
To abinda malamai suka yadda cewa idan har likita amintacce wadda ya san aikinsa ya kalle ta ya ce to wannan mata tana fama da rashin lafiyan da bai kamata ta yi wani lokaci bata ci abinci ba, ko tana kan magungunan da yana bukatan ta dinga shan su.
Na'am.
To wannan ya bata daman cewa ba za ta iya azumi ba kenan. Kenan abin da yake a kanta shine ciyarwa. Kiyasinta shine kamar tsohon da ya riga ya tsufa ba zai iya azumi ba.
Ba zai iya azumi ba.
Abin da ke wajibi a kansa shine wato ya ciyar.
Ya ciyar.
Amma matuƙar za ta iya azumin ko warkewa, ko kuma rashin lafiyan za ta iya wani lokaci ta yi azumi, wani lokaci ta sha, to abin da yake kanta shine ta yi azumi, ba dole ta jera ba.
Na'am.
Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyawa.
Sai malam Ibrahim da Ghana yake cewa lokaci ne ya fi dacewa kuma aka fi karɓan addu'a a cikinsa?
La shakka lokuta na da yawa. Muhimman lokacin da annabin Allah ya nassi a kansu akwai a kashin dare na ƙarshe. Wato in ka kasa dare kashi uku, kashin dare na ƙarshe yana cikin lokutan da ake karɓan addu'a, da muka faɗi hadisin sa da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira.
Na'am.
Hakan nan tsakanin kiran sallah da tada sallah, hadisi ya tabbata sunan cewa ana karɓan addu'a. Hakan nan bayan salloli, kammala sallan farilla, hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, ana karɓan addu'a. Hakan nan matafiyi ana karɓan addu'arsa. Hakan nan mai azumi, hadisi ya tabbata sunan shi ma, a hadisi ya tabbata sunan na Ibnu Majah, wanda ya zo shan ruwa na azumi ya yi addu'a Allah zai karɓa.
Na'am.
Hakan nan addu'an iyaye ga 'ya'yansu, hadisi ya tabbata sunan ana karɓa. Hakan nan wato ga wanda aka zalunce shi, addu'arsa karɓaɓɓiya shi kai tsaye. Saboda haka hakan nan wanda yake aikin haji ko kuma ibadoji da yawa.
To Allah ya samu dace. Ya malam, bari tambayarsa ta biyu yake cewa matarsa ce take da juna biyu a cikin watan azumi, tana yi haka har ta haihu.
Na'am.
To sauran azumin ya za ta yi da shi?
Haramawa za ta yi. In dai ta haihu ta sha kwanakin da ta sha, fa'iddatu min ayyamin ukhra.
Na'am.
Lokacin da ta samu dama sai ta rama wa'annan kwanakin da ta sha din.
Na'am.
Wanda akwai bayani da yawa akan wannan matsala ta mai shayarwa.
To saboda yanayin lokaci malam, sai dai mu rufe da ƙarshen bayani akan shi watan Sha'ban ɗin nan, irin abubuwan da ba su inganta ba, abubuwan da ake na ibada a cikinsa.
Babu wata ibada wato na ware wannan dare din illa iyaka Sha'aban, kamar yadda na faɗa, annabi Allah ya girmama shi saboda yana azumi a cikinsa da yawa. Amma ware laila tsakiyar daren da wata ibada ko wani sharholiya ko wani biki ko wani abu, wannan ba abin da ya tabbata. Hadisin da ya tabbata mun faɗe shi, kuma abin da ke gwadawa abin da Allah ke yi ne, ba a nemi cewa kai kai wani abu a wannan lokacin ba. Labari aka bayar ga abin da Allah yake yi. Da akwai wani abu, annabin Allah ba zai gaza cewa ga abin da ya kamata ku yi ba, ko annabin Allah da yayi, ko kuma sahabinsa a samu suna yi.
Akwai dai maganganu da Sheikhul Islam ya kawo cewa akwai waɗansu magabata da suke
tsakuro muna kaɗan mu rufe da shi, malam.
A su cewa akwai waɗansu magabata da suke ƙoƙarin ibada wannan dare, amma hatta su ba wai sun ware shi irin yadda hadisan da suka zo cewa a karanta kaza ko adadin raka a kaza ba, a sukan dai yi ibada a wannan daren kawai.
Yani a haddade maka ko kuma in ce a iyakance maka abin da za ka yi, raka'a 100, raka'a 6, raka'a 2, wannan shine bai dace.
Wannan ba wadda ya shi a cikin magabata. Duk da waɗanda aka nakalto cikin magabata suna ƙoƙarin ibada a cikin daren, ba a saka cewa ga adadin abin da suke yi ko kuma sun imani cewa ga adadin lada in kai. Duk waɗannan hadisai da za a gaya maka ba hadisin da ya inganta.
Sai malam, ina ganin har yanzu ina da sauran minti 1, bari mu amsa tambayan Malam Jibril ne nake gani yake cewa masu cika cikin su a lokacin sahur.
Na'am. Babu wani abin da ya hana mutum ya cika cikinsa. A shi sahur an yadda mutum ya ci abin da zai iya ci. Abin da ba a so shine kar mutum ya ce ba zai yi ba. Saboda hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Amr ibn al-As, annabin Allah ya ce bambancin tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi shine cin abincin sahur. Saboda haka mutum ba wani iyakance cewa kar ka cika cikinka ko ka yi kaza. A'a, ana son dai a ce ka ci wani abu. Wanda hadisi ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, cewa mafi alkhairin abin buɗe baki ko kuma abin suhur ɗin mutum shine wato ya ci dabino.
Wani zai ga shi yana da iya jurewa ko bai ci komai ba shi kenan ba matsala. Shi wannan ya azumi
ya yi sha'awar ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha ko ruwa ko wani abu kaɗan ya ci, saboda ya samu ladan da ake faɗa, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Hadisin da ya tabbata Bukhari da
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan kwanaki, sannan kuma ya saka da alkhairi da wannan bayanai. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, a nan zangon Ku Bani Shawara ya zo ƙarshe, sai kuma ku tarbe mu a zango na gaba. Har yanzu dai muna nan tare da ku, kar ku yi nisa a shirin ku na Afirka Yau, sai mun sake dawo a cikin studio. Ku kasance tare da wannan bayanin kuma kafin mu sake dawa. Malaman goni, Allah ya saka da alkhairi. Shukran.